Shigo za ka ga wannan lasifika da aka ce a sa a cikin dare bai taƙaita a cikin daren ba.
Na'am. Na'am.
Da yawa za ka tarar da wasu walhala a cikin gida ne na haya.
Na'am. Na'am.
Sai wani ya kunna rediyo, wala'alla ko kiɗa ne, wani kuma ƙira'a ce.
Rediyo. Mm. Ko Ƙur'ani ma. Mm. Eh.
Yawwa, ka gane ko?
Na'am.
Wani kiɗa ne, wani ƙur'ani ne, wani wa'azin wani malami ne da ya kaso wanda shi wani ƙilan baya ra'ayin wannan malami, sai ya kunna fiye da buƙatuwar shi.
Eh. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Hakan sai zama cutarwa ga sauran maƙwabta.
Na'am.
Kuma ba mamaki masu irin wannan ɗabi'ar ba su san haƙƙi na da maƙwabtaka da kuma haƙƙi na karanta Alƙur'ani da sauraron shi ba.
Na'am. Maƙotaka ba. Na'am.
Cewa wai za ƙura Alƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Fastami'u lahu. Mm.
To malam, wannan shine nake so shi ma mai magana, domin gaskiya wannan matsala daga cikin abu da ya damu mutane.
Na'am.
Eh.
To malam, watan kaga duk abubuwan da malam yake zakulo abubuwa ne wanda suke cikin matsalolinmu na yau da kullum.
Na yau da gobe.
To misali inda ya zama matsalolinmu na yau da kullum, watan muna cikin wani zamani na tasannu'i, san a sani, san shahara ko san burgewa, ko a ce mutum mai yawan ijtihadi ne.
Mhm. Mhm.
Watan sai na Abdullahi dan Mas'ud ya zo masallaci ya ga wani mutum yana ta nafila, yana ta nafila. Sai ce Allah haza fil bait lakana misali ahafa. Ya ce da a ce wannan yadda yake afin da ina ma a ce a gida yi lakana a halasu, da ya fi tsarki, ya fi kusanci da Allah.
A gidan shi. Eh.
Shi yasa za ga ai manzo Allah ya ce mafificin sallah sallan dare, lokacin da duk mutane suna bacci ba wanda ya san ma me kake tsakaninka da Allah.
Mm.
Ma da ya fahimta. To da haka misali shi Qur'anin nan izan ya kai muhaddin cewa kana so ka ji shi kuma a waje wadda misali za ka samu ƙarancin karkato hankulan mutane, to da a ce ka ji ƙur'anin mutane suna surutu, gumma ka fasa jin ƙur'anin ko ka fasa karatun ƙur'anin, ka bari sai ka kai ma lokacin da ba za ka ta matsa ma kowa ba, kowa ba zai matsa maka ba.
Ina ga ka ba. Mm.
A daidai lokacin da misali daga kai sai kai kana jin shi yana ratsa jikinka, kana jin saƙon da ake isar maka. Amma mutum yana karatun ƙur'ani, wancan yana surutu, wancan yana bige-bige, wannan yana waya da sauransu, kaga a nan ba a ba ƙur'ani haƙƙinsa ba.
Haƙƙinsa ba.
Matakin farko.
Mm.
Sannan kuma ka sa karatun ƙur'ani kana rerawa a lokacin da misali kila a daidai lokacin akwai wata munasaba wanda kuma ba misali yanzu Malam Shehu Abdullahi Shehu Usman Dan Fodio cikin Ihya ya kawo wani nukuda wadda yake cewa a wajensa kamar irin abin da ake a tsangayoyi ana karatun ƙur'ani, wannan ya ɗaga yana wannan ya ce bai kamata ba. Ya ce dalilin da yasa bai kamata ba, ya ce saboda a daidai gaban da wancan ke cewa inna Allah huwal ghafurur rahim, shi kuma wannan yana cewa a'a innahu huwa shadidul iqab.
Mm. Mm.
Kaga wannan yana faɗan rahama, wannan yana faɗan azaba.
Mm.
Ita kuma Qur'ani ba ta kishiyantan juna. To da haka misali to yanzu wanne ne mai gaskiya a ciki?
Mm.
Kaga mai faɗan rahama akwai munasaban faɗan rahama, mai faɗan uquba akwai munasaban faɗan uquban.
Mm.
To kun faɗe su a daidai lokaci ba tare da munasaba ba.
Mm.
To ɗaya na da gaskiya, ɗaya na Qur'ani ba ta tanakuli, sashin ta baya warware sashi. To shi yasa sai yake cewa bai kamata ba. A'a, idan ana karantawa na ji ne to mutum ya zama ɗaya ne ke saura suna saurare. In kuma sauran yi za su yi shi zai buɗe baki, to sai su riƙa yi a zuciya.
Mm. Mm.
Sai su riƙa a zuciya. Har alƙali ilima yana cewa inda Qur'ani ya fi daɗin lazza inda mutum yake fa ciki yana rera shi ala zaharul qalbi, ba yana fatar da murya ba, yana rera yana hararo ma'anin da kwakwalwansa.
Mm.
Ya ce to wannan lokacin Qur'ani ya fi daɗi.
Mm.
Mana ya fahimta.
Mm.